Rundunar sojin Najeriya ta sanar da kai wani farmaki kan 'yan ta'adda a jihohin Imo da Kwara, inda ta kama 'yan bindiga da dama. Farmakin na cikin ƙoƙarin da sojojin Najeriya ke yi domin yaƙi da ta'addanci da tayar da ƙayar baya. Sojin Najeriya sun kai farmaki kan 'yan ta'addan IPOB a ƙaramar hukumar Orlu a jihar Imo, inda suka kama wasu daga cikin manyan 'yan ƙungiyar. Daga cikin waɗanda aka kama akwai Izuchukwu Imejiru, Chibuzo Ikwe, tare da ƙwato bindigogin zamani da na gargajiya a tattare da su. Haka zalika, rundunar sojin ta kai samame a ƙaramar hukumar Ohuno a jihar Imo, inda ta kama wani ɗan ƙungiyar IPOB da ake kira da Bambam. Rundunar ta kuma kai wani farmaki kan 'yan ta'addar IPOB a ƙaramar hukumar Okigwe a jihar Imo, inda ta fatattake su tare da ƙwato makamai. A wani farmaki da rundunar sojin Najeriya ta kai ƙaramar hukumar Edu a Kwara, ta kama wani ɗan bindiga mai suna Ibrahim Abdullahi. Ana zargin Ibrahim Abdullahi da ayyukan ta'addanci a jihar, kuma an ƙwato bindigogi da sauran makamai a hannunsa. To a dai ɓangaren tsaron, rundunar 'yan sandan Najeriya ta tuɓe wa wasu jami'an ta biyar kaki sakamakon zargin su da karɓar cin hancin kuɗi kimanin naira miliyan 3. Mataimakin shugaban 'yan sandan mai kula da shiyya ta shida da ke da jihar Cross River, Jonathan Tuworo, ya sanar a Calabar cewa 'yan sandan sun ƙwace kuɗin ne da bakin bindiga a hannun wani mai abin hawa. A makon jiya ne aka zargi jami'an da ƙwace kuɗin da bakin bindiga a hannun wani mutum da rundunar ta sakaya sunansa. Yanzu haka waɗanda ake zargin an tuɓe musu kaki, amma ana tsare da su ana bincike. Da zarar an same su da laifi, kotu za ta tura su ta yanke musu hukunci da ya dace. Ko a kwanan baya irin haka ta taɓa faruwa akan babbar hanyar Calabar zuwa Akwa Ibom, inda aka kama wasu 'yan sanda kan karɓar na goro. Matafiyar kan hanyar na yawan zargin 'yan sanda da kula da shiyar bincike a kan hanyar da yawan tatsar su kuɗi. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta tabbatar da rushewar wani gini a rahotannin da suka ce mai hawa huɗu ne a yankin Garki. Sanarwar da kakakin rundunar SP Josephine Adeh ta fitar ta ce ginin ya rushe ne a ranar Litinin da daddare. Ya ce bayan samun kiran waya kan lamarin, kwamishinan 'yan sandan Abuja Bernard Oguh ya tura jami'ansa zuwa wurin. A cewar sanarwar, an kuɓutar da mutum uku daga cikin ginin da ya rushe, inda kuma aka garzaya da su asibiti domin samun kulawar likitoci. Sanarwar ta bayyana cewa rundunar ta ankarar da hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa domin su ɗauki ragamar zaƙulo mutanen da ƙasa ta binne.